Assalamu alaikum, barkanku da rana. Akwai wani abu da nake son na nuna muku. Sa misali a ce akwai wanda kake aiki tare da shi, amma akwai abin da ka iya da kwamfuta, shi kuma ba zai iya yi ba. To ta yaya za a yi ka iya nuna mishi? Tunda wani lokacin ko da ka yi share screen, za ka ce mutum danna can, danna can, danna can, amma za ka gani ba inda kake tafiya yake zuwa ba. Ko kuma a ce kai IT professional ne, kana da mutane da yawa da suke aiki da kwamfuta, kuma kana son ka dinga yi wani installation ko wani configuration a kwamfuta ɗinsu. Ya za ka yi irin wannan? Bara ku wani abu. Misali a ce wannan kwamfuta ce, sannan kuma na son ne amfani da wannan kwamfuta din ne controlling, wato da wannan kwamfuta ta zan dinga amfani da wannan kwamfuta. Ba wai sai ina waje ɗaya ba, ko ina kan network ɗaya ko ba ina kan, ko wannan kwamfutan tana Maiduguri, wannan tana America, duk zai yiwu. Abin da zan yi kawai shine zan shigo wannan kwamfutan ta, sai na shiga browser. Ina shiga browser, sai na kawai rubuta anydesk.com, anydesk.com, da na enter kawai zai kawo wannan website ɗin. To zan ɗauki wannan application ɗin nan, za ku ga download now, sai in danna download. Gashi nan ya shiga cikin kwamfuta ta, ko sai ne launching wannan exe ɗin da kuke gani. Gashi nan ina download, zai buɗe min wannan page kamar yadda kuke gani a nan wajen. To abin da nake buƙata, tunda wannan kwamfutar nake son da control da wannan tawan, abin da zan yi kawai zuwa zan yi na ɗauki wannan address ɗin da kuke gani, gashi nan a nan wajen, wannan wanda aka rubuta da jan rubutu, sai na zo wannan search bar ɗin nan, wannan ɗan bar ɗin da ke jiki, sai na rubuta wannan address ɗin. Gashi nan zan rubuta shi. Sai da na enter kawai. Gashi nan yana ce mun connection in progress. Zan jira, zan ga prompting ɗina. Kun ga nan computer yanzu yana nuna mun, bari mu zo da shi nan screen ɗin ku gani. Kun gani yana ce mun gashi nan wani yana sanya connection HP. Sai dan na accept. Ina danna accept, to za ku ga nan wajen zai buɗe mun screen ɗin da ke jikin nan. Kun gani yanzu ina ganin wancan screen da zan iya amfani da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu mouse ina yana motsi a haka a wannan ɗaya computer. Zan iya zuwa na shiga folder ɗin shi. Kun gani yana buɗewa a can. Na kai shi ɗayan screen ɗin, ga documents ɗin shi na zan iya gani. Zan iya shiga settings ko in buɗe Windows na shiga settings na gyara da abin da nake son na gyara. Da abin da kake son ka za ka iya yi. Sannan zan iya duba file system ɗin shi, na ga files ɗin da ke cikin computer shi. Na zo na danna nan wajen browse files, ga su nan. Zan iya duba abu na ga dama ma na goge shi ma daga kwamfutar ta shi, ko kuma ne downloading da shi cikin kwamfuta ta. Yawanci ana aiki da wannan abun wajen hacking mutane. Idan baka sani ba, sai a kira ka a ce ai daga Microsoft ne, za a gyara ma kwamfuta, downloading AnyDesk, ba da wannan code din, shi kenan an gama da kai in baka sani ba. To ina fatan wannan abun zai amfane ku. Sannan kuma in kana so zaka iya yi da wayar kama, zaka iya connecting da wayar da wayar da ke ɗaukar video, shi sa ba zan iya nuna muku ba. So zaka iya downloading version din na waya, sannan kuma kawai wannan address ɗin naka shi zaka kwafa kawai, address ɗinka ne da shi zaka kwafa, wannan da aka rubuta jan rubutun, wannan wanda aka rubuta da jan rubutun, kawai ka ɗauka ka paste a cikin AnyDesk ɗinka, shikenan zaka iya amfani da shi. Ko kai controlling wayanka da kwamfutan ka, ko kai controlling kwamfutan ka da wayanka. Zaka iya kwamfutoci da yawa da yadda kake so, kawai zaka iya gwada shi, amma kar kai amfani da wannan sai ka gaya mutane. To in dai ka je ka hacking mutane, babu ruwana, saboda kusan hacking ɗin ne.